Wannan shine wanda ake tunanin sura na wato mushafi wanda Sayyidina Usman yake karantawa lokacin da 'yan ta'adda suka shigo suka yi masa ta'addanci, har ma jininsa ya fallatsa a nan inda yake karanta fa sai kafi kahumullahu was-sami'ul alim. Kaga cikin Suratul Baqara nan sura ne aka ɗauka, ainihin an yi photocopy ne na shi wannan Alkur'ani na asalin, shi ne aka ajiye shi a nan gurin domin mu zo mu ga irin yadda sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato suka yi musulunci a farko, musulunci cikin imani, cikin gaskiya, cikin wahala, kuma Allah ta'ala yarda da su. Kaga nan kamar da malaman tarihi suka faɗa, lokacin da 'yan ta'addan nan suka haura gidan Sayyidina Uthman, matarsa ma tana sun sare mata ita ma hannu don ta yi ƙoƙarin. An ce mata, wato in ka auri mace mai imani, sai ta sadaukar da ranta saboda kai. Yawwa, ita wannan wato mata ta Sayyidina Usman, ita ta yi ƙoƙarin kare Sayyidina Usman har ita ma abin ya shafe ta, aka fille mata hannu. An ce mutum biyu, akwai lokacin Sardauna, an ce shi ma lokacin da aka zo za a harbe shi, matarsa uwar gidan ita ma ta zo ta tare, aka fara harbinta. In ka za ka yi aure akar magala, ka auri mace mai imani. Wallahi wannan shawarar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba al'umma cewa za ka yi aure ka auri mace mai imani zati din, wannan ba ƙaramin al'amari ba ne. Sai ka shiga wahala ko ka shiga tsanani ko ka rasa, sannan za ka gane kuranka, ko ka fara tara 'ya'ya ko an fara tsufa, wallahi muka ɗauki mai addini ba za ka ɗanɗana kuɗanka. Nan ka ga yadda farkon yadda Saudiya ta fara, aka fara aiki ne. Nan kaga gonaki ne na dabino yadda suke a wajen Madina, mafi yada duk gonaki ne. Abin da ya fara shigowa keke, ka gani, daga ba sai helicopter ya fara sauka, ga can ga mota can ta ma ta fara zuwa a hankali a hankali, kaga otubis a ta can.
Kasan Da keke ta zo garin nan, malaman ta suka ba za a hauta.
Eh, horin ƙaramin ne. Ba za a hau keke ba ko?
Sunan Annabi ne.
Wai suna Annabi ne ga, eh, suka ce ba za a hau keke ba. Eh, masu ma ba su hawan keke, sun ce ai sura ce ta Allahu ko ta Muhammadu. Yau min ha ja'ir, wannan ja'irin kenan. Ka gani nan kuma kaga Saƙifatu Bani Sa'ida ne nan inda aka ma Sayyidina Abubakar bai'a. Kaga ga yadda surata take nan. Dama kamar rumfa ce ake yin ta a ƙofar gida, wanda kuma ake haɗuwa ake yin hira. To nan ne aka ma Sayyidina Abubakar bai'a. Ga wannan rijiyar tasu ta gurin. Nan kuma ga yadda aka fara ginin, yadda aka fara ginin, yadda makabartan Baƙi'a take. Kaga da yadda ake gina kabari. Wannan shine ake kira a wannan Akwai lahad, akwai shakku, akwai lahad.
Lahad.
Kaga wannan lahad ne. Lahad shine wanda za a Eh, har yanzu haka suke ko?
Yanzu haka suke. Sai an shiga ciki, sai a tura mutum ciki.
Eh, Yawwa.
A sa kankare.
Sai a kankare.
Sai a sa kankare.
In aka saka mutum haka a ciki, sai kuma a rufe shi, a sa kankare a rufe.
Akwai wanda ma suke sa rami.
Ni ka san da saboda kuraye kuma ma suna shiga ai suna Eh, kuma ga ƙasar su tana ruftawa, to shi yasa sai suke yin sa a haka.
Kuma ƙasar su.
Ya haƙuri, dan gamu wata maluma.
Eh.
Wannan mai dutse biyu da gani, mace ce, mai ɗaya namiji ne.
Ok, in an sa dutse biyu mace ce, an sa dutse ɗaya yana nufin namiji.
Biyu mace ce, ɗaya
Ok, haka suke sa alamar.
Haka ne, ko can ka je inda mai biyu mace ne, haka zan ɗaya biyu ne kai.
Eh, biyu ne.
Wannan kuma ɗaya ne, namiji ne.
Eh, namiji ne. Kaga ma wai yadda suke sa alama akan kabarin. Idan kaga an sa mutum dutse alama biyu, ɗaya wajen kafa, ɗaya wajen kai, to kabari na mace ne.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Kuma kaga an sa alama ɗaya kawai, Ka san kowa wajen sallah, wajen tsayawa liman akan bambanta inda za a tsaya wajen mace.
Namiji ne.
Ga kuma yadda ake ɗauko gawa can.
Gawar.
Kaga mu muna yin mai guri huɗu ne ko can baya da gaba, amma kuma za ga mutane dai akan kafaɗan da ake ɗorawa. Wannan yana ne yadda yake. Ga kuma yadda ake shigar da
Da sawar zai nasu wannan.
Wanne?
Wannan cikin kabari ne faɗi, ba komai. Kaga yadda ake sauke mutum.
Ga yadda ake sauke nan, ga yadda kabarin yake. Za a yi rami ne mai zurfi, wataƙila ma sai an sa tsani za a iya shigo da mutum. In aka yi rami mai zurfi, sai a kuma kankare bangon gabas, sai zama an saka mutum fuskarsa tana kallon gabas, bayansa yana kallon yamma ko alƙibla za mu ce ko alƙibla, sannan kuma nan yana kallon arewa, nan yana kallon kudu, yadda mu muke yi. To ga yadda kuma ake sauke mutum nan, amma sai an sa tsani idan gurin yayi rami da yawa, sai an sa tsani. Sannan nan kuma gashi kuma yadda ake sakowa, sai a tura mutum a hankali a hankali har sai ya shige cikin wancan ramin.
To bayan ya shige cikin ramin kuma an tabbata an tura shi, to sai a kawo kuma tubala. Ga tubala nan a kan tudu, su za a kawo tubala, sai a sa tubalan, sai a toshe gurin. Sannan kuma daga nan sai a kwaba ƙasa. In an kwaba ƙasa kuma aka abin nan, sai kuma a yi wa mutum addu'a, shikenan sai a watse. To kaga kuma daga nan kaga yadda kaburburan suke, sai a zo sama a
Aisha can ga inda aka binne.
Nan shine ɗakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko mu ce ɗakin Nana Aisha, yadda surar ɗakin take, ba wai yadda aka suranta shi. Muka dubi wannan na farkon nan, zaka duba wannan shine kamar yadda cikin ɗakin Nana Aisha yake. Kaga cikin ɗakin ga ɗan abubuwan su da suke sawa nan na gado da sauran abubuwa haka. Sannan nan kuma kaga ga yadda ɗakin nan ya ɗan canza, ga yadda ɗakin yake a nan ma, ga yadda ɗakin yake a nan. To ga kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara jinya, ga inda aka sa masa gado nan a cikin wato ɗakin. Nan kuma lokacin da ya wafati ne, sai aka yi masa jana'iza. Ga inda aka yi masa wanka, ga kuma inda aka sa masa likafani, ga kuma inda aka yi ramin, ta nan ɓangaren aka yi ramin, ga inda aka saka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin sura din. Da wannan kuma gashi nan bayan an binne shi, sai zama na Aisha a nan ɓangaren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ita kuma a nan take kwanciya. Kaga tana nan, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan.
Aka binne su kuma gaba ɗaya.
Da aka binne su guda uku kuma, gashi nan zamu ga aka tashi yadda aka binne su. Manzo Allah shine a can gaba, kaga yayi gaba wajen ƙasa ƙasa, kuma wajen ƙirjinsa sai aka binne Sayyidina Abubakar, shi kuma nan ƙasa ƙasa wajen ƙirjinsa sai aka binne Sayyidina Umar. To sai zama daga nan Nana Aisha sai aka raba ɗakin nata ya zama biyu, tunda kaga da mijinta ne kaɗai a ciki. To yanzu da suka zama ga babanta, ga mijinta, ga kuma Sayyidina Umar, to sai aka yi katanga ko aka sa shinge ko aka rufe, aka raba tsakanin wato ɗakin da kuma inda take. Sai zama yanzu nan wajen shigowa ɗin daban, nan kuma ita kuma ɗakinta daban. Ga misalin gadonta nan da 'yan wato yadda katifunta suke a lokacin. Yawwa, nan lokacin da aka yi abin ɗin nan ne ko aka yi gobara ko lokacin Katambayi ne. Lokacin Katambayi ne, shekara ta 881 aka yi gobara, wani shashi na ɗakin ya ƙone. To shine ga yadda kuma da aka gyara shi, yadda aka yi aka gyara gurin, aka kuma toshe ma, aka hana mutane su dinga shiga. Saboda shi yasa kaga nan da muke tsaya muke sallaman nan, ai kaga yana da ɗan nisa tsakaninsa da inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake a kwanci. Alhujratu sharifa, ga inda muke tsaya nan ko sai mu sallaman daga inda muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam sallama ne nan. Nan kuma a lokacin Umar dan Abdul Aziz ne aka yi wa gurin katanga ta kewaye shi mai ƙarfi saboda security, ƙarin security. Nan fa da to kaga yadda ɗakin ya koma nan, sai ya zama an raba nan gurin, an raba ɗakunan, an raba gurin yadda inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da kuma inda ɗakin Nana Aisha yake, sai aka bambanta su aka raba.
Nan lokacin sai na Umar.
Nan lokacin Sayyidina Umar ne, shi ma an ƙara inganta gurin, an kuma ƙara gini. Nan fa lokacin, shi ma lokacin Sayyidina Uthman ne. Nan kuma nan lokacin da gurin ya fara daddarewa ne har ya kai ga an je mataki na gaba, shine ga inda kuma gurin ya ɗan rufta, ya rufta, shine aka canza ginin ko lokacin Walid bin Abdulmalik ne. Ka gani, shine gurin ya rufta ta ɓangaren gabas ne ko bangon gabas ne. Shine gurin ga Umar dan Abdulaziz shi ya fara sa aka fara kuma wannan, aka gyara waɗannan gine-ginen ya koma irin wannan na zamani. Sai wancan lokacin ko lokacin Zahir Baibaras, shi kuma ga shi ma yadda mutumin ka ba umda al'umda wanda dari.
Sultan Muhammad.
Lokacin wannan kuma Sultan Muhammad Kalawun ne.
Lokacin Kalawan ne wannan.
Tana ake tsaya ana gaisuwa.
Eh, nan ake tsaya ake gaisuwa. Ga yadda da za ka tsaya nan sai kai gaisuwa. Da dama katanga hawa biyu ce. Shi ainihin can ɗin an can security, an sa security sosai a gurin. Ga kuma lokacin da aka yi gobarar ne, lokacin shi ma lokacin Katan Bayi ɗin nan ne. Eh, Katan Bayi ne a shekara ta 886. Shine aka ce wasu sun yi yunkurin masu zo su shigo ta ƙasa su ɗauke Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Eh, shine ta mafarki ana nuna masa cewa ga wasu 'yan ta'adda. Ga lokacin Kalawan kuma, shine bayan an sake gina gurin. Ga kuma yadda aka yi abin yanzu. Yanzu ta ga nan gurin. Eh, an mai da shi.
A wannan 1892.
Eh, 1892 aka yi wannan aikin.
Wannan na Ottoman Empire.
Ga lokacin Usman Empire kuma.
253.
Eh, kaga su kuma da suka zo ga yadda suka mai da gurin. Wato dai kowa akwai abin da ya ta yi.
Ya yi lamsati.
Eh, in ka duba kuma duniya tana ci gaba, gine-ginen ma.
Ga rauda.
Ga rauda kuma, eh, Raudatu Sharifa. Allahu akbar. Nan mimbari ne ko?
Eh, ga mimbarin nan.
Eh.
Da mimbari.
Wa baiti raudatu min riyadil janna. Yadda gurin yake na ganin nan kuma gaba ɗaya ɗakunan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama ne. Nan lokacin suna su biyar ne ko? Nan suna su biyar ne. Nan kuma lokacin da suka kai su tara ne. Ga ɗakunan su nan su tara yadda yake. Allah ƙara mana son Annabi da girmama shi da yi masa biyayya da koyi da shi da kuma son sahabbansa da ahlul baiti da koyi da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam.